الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Yau assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau ranar Litinin, yau ranar Litinin kenan ko 10 ga watan Ramadan 1446 Hijiriya, kuma 10 ga watan 3 2025 miladiya. Wannan shine majalisinmu na 10 a wannan shekara da muke gabatar da tafsirin dare a nan a unguwar Rogo, farfajiyar kwata ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta garin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. A cikin Suratu Yusuf alaihi salam mun kai aya ta 62, mun shiga ta 63, amma ban fassara ta ba. Ita ce yanzu a ma ya janyo mana falan ma raja'u ila abihim, yanzu ya ƙara karanto mana sai mu shiga fassara.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل، قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
To lokacin da suka dawo wajen mahaifinsu bayan baro wajen Annabi Yusuf alaihi salam, falamma raja'u ila abihim qalu, sai suka ce ya abana, ya mahaifinmu, muni'a minnal kailu, an fa ce ba za a ƙara ba mu abinci ba idan muka je. Ai hila bainana wa bainal kaili fil mustaqbal, a gaba ba za a ƙara ba mu abinci ba, saboda sun dawo da abincin a wannan zuwan da suka yi, dole kuma za a sa ran gaba ma a sake komawa. To sai suka fara ba da sharaɗin da aka ba su, inda ya ce fala kayla lakum indi ay fil mustaqbal, idan ba ku zo min da shi ba, muni'a min al-kayl, an hana mu, an ce ba za a ƙara ba mu abinci ba. Fa arsil ma'ana akhana naktal, in har ana son mu samu abinci to arsil ma'ana akhana, ka haɗa mu da ɗan uwanmu idan za mu tafi. Yaktal a ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, shi ma kaga idan muka je sai ya nasa awa, mu ma mai namu, ko kuma naktal gaba ɗaya in muka tafi shine za mu samu damar yin awo. Wa inna lahu lahafizun, kuma mun tabbatar maka da cewa za mu kiyaye shi, ba za mu bari wani abu ya same shi ba. Yadda ka ba mu shi haka za mu dawo maka da shi. Na'am.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Ƙala, sai baban nasu ya ce hal amanukum alaihi, yanzu kuna ganin halin kasancewa ta idan na amince muku a kansa na baku shi bai zama illa kama amintukum ala akhihi min qabl, irin yadda na amince muku akan dan uwansa ba, kuka kalamance ni, kuka lallaba na baku shi, ƙarshe kuka je kuka cutar da shi. Menene bambanci tsakanin in yadda da ku a yanzu da bambanci da kuma tsakanin yadda da nai da ku kafin yanzu game da akan dan uwansa Yusuf? Tas'alunani an ursilahu ma'akum wa qad farrattum fi Yusuf lamma arsaltuhu ma'akum atarawna al-farqa bayna ridaya al'ana wa bayna ridaya min qabl. Kuna ganin akwai bambanci? Hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Yanzu yadda da zan yi da ku da shi ba irin yadda da ne da ku wancan karan ba ne, ku tafi da shi kuma a zo a cutar da shi. Wallahu khairun hafiza. To amma Allah madaukakin sarki shine mafi alkhairin mai ba da kariya da kiyayewa ga shi wannan dan uwana. Wannan a kira'ar jumhur kenan, wallahu khairun hafiza. Amma a kira'ar Hamza da Kisa'i da kuma Hafs an Asim, Afwan, wannan ita ce kira'ar Hamza da Kisa'i da Hafsu an Asim, wallahu khairun hafiza, fallahu khairun hafiza. Amma kira'ar jumhur kuma fallahu khairun hifza wa huwa arhamur rahim. Hifzan ɗin masdari ne mansubun ala tamyiz. Fallahu khairun, to koma a wani yanayi ne dai Allah shi ya fi komai hifzan, ba da tsaro da kariya. Ko kuma fallahu khairun hafizan, Allah shi ne mafi alkhairi a matsayinsa na wanda yake ba da tsaro, kuma ina roƙonsa ya ba waɗannan nawa tsaro, domin ba zai yi a zauna a gida babu abinci ba, kuma gashi kun ce in kun tafi ba za a ba ku abinci ba in ba ku tafi da shi ba. Wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah shine mafi tausayin masu tausayi, mafi jin kan masu jin kai. Na san zai tausaya wa raunina da girmana da shekaruna da ƙaunar da nake yi wa ɗana idan na rasa shi. Wanda a ciki kamar akwai ɗan nuni akan abin da yake tsoro ɗin, yana da yaƙinin zai zo ya faru. Da haka tun a nan ya fara kai kukansa zuwa ga Allah saboda bai san yadda zai yi ba. Na'am.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير، ذلك كيل يسير.
To kada a manta Annabi Yusuf ya sa an mayar musu da kuɗinsu a cikin buhunhunansu. To walan ma fatahu mata'ahum, lokacin da suka buɗe kayan nasu da suka je suka siyo a wajen Annabi Yusuf, kowa ya buɗe buhunsa. Wajadu bida'atahum, sai suka tarar da hajar da suka bayar a matsayin kuɗi wanda da ita za a ba su abinci, ruddat ilayhim, an dawo musu da ita. To dama sun gaya wa mahaifinsu irin alkhairin Annabi Yusuf. To an ce laisal khabaru kal mu'ayana, gani ya kori ji. Sai suka ce da suka buɗe suka ga bida'at tasu an dawo musu da suka ce ya abana ma nabghi, ya mahaifinmu, to kuma me muke buƙata bayan duka abin da muka gaya maka kuma ga hujja karara? Sai ya zama ma nabghi ai ma za nuridu wara a zalik, ma ɗin nan sai ta zama istifhamiya ce. Wannan shine kusan tafsirin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka karkata zuwa gare shi, wanda daga cikinsu akwai kabirul mufassirin al-imam al-hafiz Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa yaqulu ta'ala dhikruhu wa lamma fataha ikhwatu Yusufa mata'ahum alladhi hamaluhu min Misr 'inda Yusufa wajadu bida'atahum wa dhalika thaman at-ta'am alladhi iktaluhu minhu ruddat ilayhim qalu ya abana ma nabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilayna, يعني أنهم قالوا لأبيهم ماذا نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا تطيبا منهم لنفسه بما صنع بهم في رد بضاعتهم إليهم. سيكتا وإذا وجه الكلام إلى هذا المعنى كانت ما استفهاما. Idan muka fassara zancen a wannan fassarar da na yi muku, irin fassarar da na fassara, to zai zama ma ɗinnan tambaya ce fi mawdi'i nasabin bi qawlihi nabghi, ai nabghi ma me kuma ya rage muke nema. Hadihi bida'atuna ruddat ilaina, ga ƙarshen ma hujja dai ƙaru wallahi, ga kuɗin mu ma da muka bayar an sake dawo mana da su. Ya ka tabbatar da cewa wannan sarki sarki ne mai adalci, mai mutunci, mai karamci da tausayi. In ka ba mu ɗan nan ba abin da zai faru. Wa namiru ahlana, kaga kuɗin shi kenan sai mu ɗauka mu je mu sai wa iyalanmu abinci. Min ƙaulika mara yamiru, idan ya ciyar da iyalansa. Ai natlubu li ahlina ta'aman, almairu shine abinci ke, fa nashtarihi lahum, sai mu sai musu abinci. Akan ce mara fulanun ahlahu yamiruhum mairan, idan ya kawo musu abinci. Fa huwa ma'irun, wanda ya tafi neman abinci kenan. Kamar.
Yadda yake cewa ba'astuka ma'iran famakasta haulan mata ya ati ghiyathuka man taghithu. Ba'astuka ma'iran, na aike ka kaje ka nemo abinci, famakasta haulan, sai ka zauna tsawon shekara ɗaya. Wa namiru, mu siya wa iyalanmu abinci da wannan kuɗin salin alin. Wa nahfazu akhana, kuma domin mu ƙara ɗaukar ɗawainiyar ɗan uwanmu, mu bashi tsaro da kariya. Zalika kai wa namiru ahlana wa nahfazu akhana, kuma mu sake ba wa ɗanmu kariya. Wa nazdadu kaila ba'irin, sannan kuma kaga idan ka haɗa mu da ɗan naka, ɗan uwanmu, mu tara ne, mu 10 ne, shi na 11, sai mu ƙara samun wato laftun kaya na raƙumi ɗaya. Kaga inda a madadin mu je mu zo maka da raƙuma 10 da kaya, yanzu ka haɗa mu da ɗan ɗa, ka ƙara mana ɗaya, ya zama 11. Nazdadu kaila ba'irin, ay nazdadu himla ba'irin li akhina. Sai suka ce zalika kailun yasir. Kaga hakan ya zama wato wani abu ne mai sauƙi. Wannan zalika ɗin, kailu ba'irin ɗin da za su ƙara, wa nazdadu kaila ba'ir, to zalika ay kailu ba'irin al-muzad, innahu kailun yasirun ala hadha ar-rajul alladhi na'tihi. Abu ne mai sauƙi, ko da kuɗin mutum 10 muka je da shi, tunda har ya iya dawo mana da kuɗaɗenmu, to don ya ƙara mana na mutum ɗaya ma ai abu ne mai sauƙi a wajensa. Zalika kailun yasir, ya ƙara mana awon raƙumi ɗaya abu ne mai sauƙi a wajensa, tunda har ya iya dawo mana da kuɗaɗenmu. Na'am.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Qala, sai Annabi Yaqub ya ce musu: lan ursilahu ma'akum, tabbas ba zan ba ku shi ba, ba zan haɗa ku da shi ku tafi da shi ba, hatta tu'tuni mawfiqan min Allah, har sai kun yi mini rantsuwa da Allah. Ai hatta tu'tuni yaminan wa ahdan min Allah. Rantsuwan nan shine la ta'tunnani bihi, lalle in kun gama larurar ku a wannan gari za ku dawo min da ɗana, ba za ku yi min irin abin da kuka yi min akan ɗan uwansa Yusuf ba. To amma na san akwai yanayin larura ta rayuwa da kaddara, illa an yuhata bikum, to sai dai fa idan an zo muku ta gaba ta dama ta hagu, ta gaba ta baya ta hagu ta dama, an kewaye ku akan dole sai an ƙwace ɗan, tunda la'alla ko an masa wahayi ko kuma ya yi firasar cewa zai yi kuma a wannan karan ba sakacinsu ba ne, ba za a fi ƙarfinsu, hukuma ce za ta shiga cikin al'amarin. To in hukuma ta zo kuma ita hukuma sai rarrashi, ba yadda za ka yi. To illa an yi haƙa bikum, sai dai idan babu yadda za ku yi, kun yi iyayenku, amma sai aka zo aka kama ɗan, aka fi ƙarfinku. Da aka lafazin yi haƙa bikum ɗin nan, sai dai in an fi ƙarfinku ba yadda za ku. Illa an yi haƙa bikum. Falamma atahu mawfiqan, to shikenan sai suka ce sun rantse akan lalle za su zo da Annabi Yusuf, kuma suka yi irin rantsuwar da yake buƙata. To da suka yi wannan rantsuwar, falamma atahu mawfiqahum, lokacin da suka yi masa rantsuwa, qala, sai Annabi Yaqub ya ce: Allahu ala ma naqulu wakil. To Allah ya isa ya zama shaida akan abin da muke muka faɗa. Saboda ka san idan kuka yi MOU, idan za ku kulla wata hulɗa tsakaninka da masu hulɗar, akwai subject matter. Abinda ake kira subject matter shine abinda za ku kulla hulɗar a kansa. Akwai conditions, sharuɗan ita wannan hulɗar, cewa to kaza, to kaza, to kaza, to kaza, za kuma a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, a yi kaza. To kuma sai a yi signing agreement. Wajen signing agreement dole zai zama akwai wani abin nan, wani masanin doka a wurin, ko kuma Ku ku yi signing, sannan ku kai kotu a counter signing, ya zama dai an yi binding din wannan MOU din, wannan yarjejeniyar. To in an yi binding, an tabbatar da ita ta zama cikakkiyar yarjejeniya, wai don gudun kada wani ya zo ya saba akan wannan abun. To yanzu babu waɗanda za su zama sun sa ido akan wannan abun sai a filin zuwa ga babbar kotu, shine kotun Allah. Ya ce wallahu ala ma naqulu wakil. Yanzu subject matter din shine za a dawo da wannan ɗa, la'alla sunansa Bunyamin, idan an gama dukkan abin da aka je yi, ba za a bashi ya tozarta ba. Sun rantse akan za a yi haka, shi ma kuma ya ce ba zai ba su ba sai sun rantse. Shi kuma yanzu ya saka musu shi, shi ya riga ya gama cika condition ɗinsa, yana jira shi kuma a cika masa nasa. To waye zai zama shaida? Sai ce Allah ne zai zama shaida. A nan an ce da Ubangiji wakil, amma abin da ake nufi shine shaida. Fa'ilun ne bi ma'ana maf'ulun, ay mawkulun ilaihi al-umur. Gaba ɗaya mun jingina al'amarinmu zuwa gare shi, shi Allah. Shi kuma Allah yana sane, zai mana hukunci. Na'am.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Na'am. To yanzu gashi Annabi Yaqub ya ba su shi, ya zama sun haɗu su 11 kenan za su fita. Wa ƙala, sai Annabi Yaqub ya ce yana mai bankwana da su, la tadkhulu min babin wahidin. Idan za ku shiga garin Misran, to kada ku shiga ta ƙofa ɗaya. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofin gari daban-daban. Al-abwab ana nufin mashigar garin kenan, jam'i ne na bab, wal muradu bihi babul Madina. To kowa garin Misran tana da ƙofofi daban-daban wanda shi kuma Annabi Yaqub ya sani. Sai ce to wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Abinda isa ya faɗa haka, kamar yadda mafi yawan malaman tafsiri suka faɗa, Fakhruddin Razi ya ce kusan duka malaman tafsiri mafi yawancin sun tafi akan haka, yana jin tsoron kada a gansu reras a ce oh, wayannan duka 'ya'yan mutum ɗaya ne, a yi musu kambun baka. Ya khafu alaihim min al'ain, yana jiya musu tsoron kambun baka, kar ma su je su kama su kenan, inda Hausa ne aka za mu ce ko kada a yi musu kambun baka. Haka Abdullahi dan Abbas da Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi da Mujahid da Ad-Dhahhak da Qatada, kamar da Ibn Jarir ya kawo su a cikin tafsirinsa da asanidunsa ya zuwa gare su. Haka Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rama, yake cewa khafa alaihim al-aina likaunihim ahada ashara rajulan li rajulin wahidin wa kanu ahla jamalin wa kamalin wa basta. Gashi ba alaman matsin rayuwa a tare da su, ga su da nutsuwa, ga su da kyau, kuma mutum 11 'ya'yan mutum ɗaya. Wannan da zarar an gansu za a fara cewa oh, jiba su 'ya'yan mutum ɗaya, jiba su kyawawa, jiba su alama su ba yunwa a tare da su. To wannan kaɗai ya isa kuma ya zama musu matsala a rayuwa. Da haka a cikin wannan akwai nuni zuwa ga mutum ya dinga taka tsantsan a rayuwarsa. Kar ka zo ka ce ai kai baka da damuwa. Ba lalle ya zama mutumin ne makiyinka ba, amma ainihin da zai maka makiyinka ne, tunda zai iya cutar da kai. Ibn Ashur a cikin nan at-Tahrir wa Tanwir yake cewa wa inna ma nahahum an yadkhuluha min babin wahidin khashyata an yastar'a adaduhum absar ahli al-madinati wa hurrasiha wa izya'uhum wa azya'uhum azya'ul ghuraba'i an ahli al-madina. Shi abin da ya kara shine gashi kuma su daga Sham suke, kuma sun tsallako sun zo Misra, yanayin kayansu daban da irin kayan mutanen Misra. To a ga kayansu ba sun sha bamban, kamar yanzu ɗan Sudan ne ya je Saudiya, Duka jallabiya suke sa, amma za ga jallabiyar Sudan tana da manya-manyan hannaye da kuma manyan da babban wuya. Laka da kaga ɗan Sudan zaka gane shi, kana hango shi zaka ce wannan Sudani ne. Ko kuma ɗan Oman ya shigo Saudiya, za ka ga yayi ɗaurin shi ɗan kwalin da yake sa, raunin da yake sa yana yi masa kamar ɗan kwali, yana naɗe shi kamar irin na 'yan Yaman. Shi kuma ɗan Saudiya za ga ya fashi yake kawai, bai ba ya cika naɗe shi. Kamar buzu ne ya shigo cikin Hausawa, ko Fulatani ya shigo cikin Hausawa, ko Hausa ya shiga cikin bare-bari ko buzaye ko Fulani, la'alla idan wajen duka masu irin wannan shigar ce, da an gan shi za a gane shi, idan fatar su ta zama ɗaya kenan. To saboda aziya'uhum aziya'ul ghuraba an ahli Madina, shi yasa shari'a ta karhanta sanya libasu shuhura, kayan da zaka zama kayi fice da su kai kaɗai a cikin jama'a. Makaruhi ne, ba a so, saboda ko ba komai ma za a iya ganin ka a tanka maka kayan don amfanin kanka. Kisa sai ka yi ƙoƙari ka dace da yanayin shigar mutanen garin, musamman in a garin kake. In ko ba a garin kake ba, ba laifi ba ne in ka shiga da irin kayan garin. Shi yasa wasu ƙasashen ma suke saka ƙa'ida da doka, akwai abubuwa rasmiyan da ba za ka yi su ba, dole sai da irin kayan da aka saba yi. Kamar yanzu a irin su Saudiya, ba za ka yi musu huɗu ba da kayanka irin na garinku ba, ko da an rasa liman a masallacin, kai kuma ka fi kowa iya larabci. To in dai da kaya, misali sai ka zo da babbar riga da komai, sai dai a haƙura da huɗu ba, amma dai ba ka hau musu mimbari da babbar riga, kai ka zo musu da kima da mutuncin mimbarin su. Mu kuma yanzu da za ka zo haka kawai, ko da yake mu 'yan izala muna yi, ka ga mutum ya hau mimbari da jallabiyarsa ba ruwansa. Amma da a ƙasar Hausa ba za ka yi limanci ba sai ka sa babbar riga, ka riƙe sanda, ka yi rawani, shine cikar kamalar mimbari kenan. To amma yanzu musamman matasan limamai, za ga mutum ya karya hularsa har hanci kuma da doguwar rigarsa kawai ya hau kan mimbari. Allah ya ƙara bala Abdulwahab lafiya. Mu a Kano in har zai zo masallaci, baka isa kana liman ka zo masa haka, ko wanne sai ya cire babbar riga ya ba. Kuma wannan yana da kyau gaskiya, saboda a kiyaye kima da darajar mimbar. To abin da Ibn Ashur ya faɗa kenan, an yujisu minhum khifatan min tajassusin aw sariqa, kar a je a yi musu sata ko a yi musu leƙen asiri. Wani lokacin in aka ganka da yanayi na bakunta, to a lokacin maƙiyanka ma zai zo kusa da kai ka zaci cewa masoyanka ne. Kamar yadda Zuhair ya faɗa, wa man yaghtarib yahsib aduwan sadiqahu wa man la yukarrim nafsahu la yukrami. In ka nuna kai baƙo ne, to kuma yanzu nan zaka ga 'yan kwanta-kwanta za su zo su raɓe ka, watakila sai su cutar da kai. Shi yasa an ka shiga gari, ka yi ƙoƙari ka saje da yanayin mutanen gari. Kuma wannan waƙi ne, har yanzu haka ake yi, har yanzu haka ake yi. Fa yakuna zalika darran lahum wa ha'ilan duna sur'ati wusulihim ila Yusuf alayhi salam. To kaga a zo ma ana ta yi musu checking, tsaya a check point, a zo a tsaye da su, a ta yi musu bincike bincike. Wannan zai iya sawa ma kafin a gama caje su, a gama checking ɗinsu ma sun makara, ba su isa zuwa wajen Annabi Yusuf alaihi salam ba. Wa duna qada'i hajatihim, sai zama buƙatar su bata gama biya ba. Walamma kana sha'nu iqamati al-hurrasi wal arsadi an takuna ala abwabil Madina, tunda dama an saba yawanci 'yan vigilante, 'yan ƙato da gora, 'yan sa kai da 'yan banga da kuma sojoji da 'yan sanda da kuma jami'ai na sufuri, immigration, da kuma jami'an hana fasa ƙwauri, custom kenan, da jami'an farin kaya, SSS kenan, dukkansu a bakin ƙofa suke tsayawa galibi. To idan kuma suka tahori da yawa, za a tsaye da su a ta musu bincike-bincike. To da yake haka ne, iqtasara ala tahdhirihim min ad-dukhul min babin wahidin duna an yuhadhdhirahum min al-mashi fi sukkatin wahidatin min sukkakil Madina. Ai idan sun shiga, ya yadda su haɗu kuma su yi tafiya tare a cikin garin, saboda idan a cikin garin ne ba a cika gamuwa da jami'an tsaro masu tsayawa su tsaye da kai, watakila su ɓata maka lokaci ba, baka ji ba baka gani ba.
Yasa bai ce musu haka ba. Wa wathiqa bi annahum aarifuna bi sikati al-madina falam yakhsha dalalahum fiha. Da haka yana da aminci akan cewa sun san hanya a cikin gari, don haka baya jin tsoron wai za su ɓace. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka faɗa na hikimar da ta sa ya ce musu la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. To amma sai ya nuna musu cewa wannan abin da ya hana su kuma ba shi ne zai hana wani abu ya faru a kansu ban Allah ya ga dama. Wama ughni ankum min Allah min shay'in. Wannan kandagarkin da na yi muku ba zai kuma mayar da kaddara Allah ba akan ku, ba zan iya wadata muku komai ba idan kaddara Allah ta tashi sauka akan ku, sai dai ina fatan kar ta sauka. Inil hukmu illa lillah. Wato shi hukunci na al'amura da faruwarsu duka ana tattara shi a mayarwa da Allah ne. Mu kawai muna ɗaukar sababi ne, kuma na yi iya na wani ɗaukar sababin, fata na Allah ya tsare ku. Alaihi tawakkaltu, na dogara ga Allah, na yi muku addu'a kuma na ba ku shawara. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma duk wani ma wanda yake zai dogara, zai yi dogaro bayan ya riko da asbab, to ya dogara ga Allah. In ba haka ba kuma zai ga bacin ransa. Ka bi tafarkin Allah, kai maganin wayyo Allah. Idan baka bi Allah ba, to kuma zaka zo ka ce wayyo Allah. Na'am.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, lokacin da 'ya'yan Annabi Yaqub din suka shiga Misra irin yadda babansu ya umarce su, suka shiga ta ƙofofi daban-daban, ma kana yughni anhum min Allah min shay'in, wannan ba shine ya wadatar da su gabaran faruwar wani abu a kansu ba. Ai ma kana yanfa'uhum dukhuluhum bi tilka sifati shay'an mimma qadahu Allahu alaihim. Duk abin da Allah ya ga dama ya zartar musu kuma shine ya faru. Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, kawai dai abin da ya faru shine wata buƙata ce a cikin zuciyar Annabi Yaqub, ya biya wannan buƙatar ta hanyar yi musu nasiha, bai ɓoye musu nasihar komai ba, don zuciyarsa ta nutsu ya tabbatar da cewa ya sauke nauyinsa. Don wani lokacin in kayan niyyar faɗa abu kuma baka faɗa ba, abu ya zo ya faru, sai ka zo kana da ka sani da ka ce. To shi Annabi Yusuf dai ya gaya musu wannan abin da Annabi Yaqub ya gaya musu, kuma wannan abin da Annabi Yaqub ya gaya musu wata buƙata ce a zuciyarsa da ya gaya musu a matsayin hanya ta ɗaukar sababi. Ibn Hazm, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda yake cewa Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal nasa, yake cewa Yaqubu alaihi salam amarahum an yadkhulu min abwabin mutafarriqan ishfaqan alaihi. Abinda yasa Annabi Yaqub ya ce musu su shiga ta kofofi da yawa, tausaya musu yake yi, imma min isabatil aini, kamar yadda muka faɗa, saboda ainu kambun baka, wa imma min ta'arrudi aduwwin aw mustaribin li ijma'ihim, ko dai saboda makiya kar su zo musu kamar barayi da 'yan damfara, ko wa'yansu wa'anda za su gan su reras sai su samu shakka a cikin tahowarsu, wanda kuma wannan duk wanda yake barin ƙasarsa ya shiga wata ƙasa ya saba ganin haka. Yanzu haka kawai ku taho kuna daga Najeriya za ku shiga Nijar, in mota ɗaya ce kuka taho, watakila ɗan binciken da za a muku baya, amma a gan ku convoy na motoci 10, to a lokacin nan watakila za a ce ku jira tukuna, a nutsa tukuna mu fara duba mu tabbata. Yanzu ko Saudiya ne kuka zo, sai kawai sai ka sauka a jirgi kai kaɗai ne ɗan Najeriya, sai ga binciken ba shi da yawa. Amma aka sauke ku ɗan Najeriya cunkus, to a lokacin jami'an tsaro wasu ƙa'idojin ma sai in an taru da yawa ake ɗabbaƙa su. Sai ka ga wani in shi kaɗai ne ya taho da wani ɗan goronsa da wani ɗan namijin goro, Da wasu 'yan magunguna na mura ko kuma maganin kuzarin jiki ko wani abu, sai a ƙyale shi ya wuce. Amma idan ku taho ku da yawa, sai a ce duk mai gora ya aje, ko guda ɗaya ba za a baka ka wuce da shi. Wannan yawanci ɗabi'a haka take. To ko ana shari jariyatan fi Yaqub alaihi salam, amma tun da shi ma annabi Yaqub ko da dai annabi ne, amma dai ɗan adam ne. Wa fi sa'iril anbiya alaihi salam hakiyan an ar-rusul annahum in nahnu illa basharun mithlukum, kamar yadda Allah ya hakaito ya ce mana annabawa ma suna cewa mu ma mutane ne irin ku. Hamalahum zalika ala ba'd an-nazari al-mukhaffaf li hajati an-nafsi wa niza'iha wa tawaqqiha ila salamati man yuhib, wa in kana zalika la yughni shay'a. Kaka ce to ai annabi ne, watakila kawai annabi ma da kawai daga gida kawai ya musu wata addu'a ta naɗe ƙasa kawai su shiga. A'a, ya san da wannan ɗin, amma hatta su ma annabawa irin abubuwa na rayuwa, larurar rayuwa ta yi wa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara su faru a kansu, domin ka gane cewa in abin ya faru ya kamata mutum ya yi. Domin su annaba in suka tashi yadda suke mu'amalantar kaddara da jarabawa irin yadda Allah yake so ne. Kuma shi ma da yake ɗan adam ne, akwai abubuwan da yake jin tsoro baya son su faru, kuma in yayi tsoro zai ɗau mataki irin na ɗan adam ko da wahayi bai zo ba. To wannan matakin da ya ɗauka hajatan ce fi nafsi Yaquba qadaha. To daga nan kuma wannan ma yanzu ya zama karin magana. Da zarar abu ya faru sai a ce eh ai na ga akwai hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, ko a ce ai yayi haka ne li hajatin fi nafsi Yaquba, jara majaral masal, ya zama kamar karin magana ma ana yin sa. Wa innahu lazu ilmin, lalle annabi Yaqub Allah ya bashi tarin ilimi, ya sanar da shi ilimi. Wannan sana'un ne ala Yaqub alaihi salam bil ilmi wat tadbir, wa anna ma asdahu min an-nusuhi lahum huwa min al-ilmi alladhi atahu Allah. Wannan nasihar da ya musu yana cikin ilimin da Allah madaukakin sarki ya bashi, wa huwa min ilmin nubuwa, kuma yana cikin ilimi na annabta. Walakinna aktharan nasi la ya'lamuna, sai dai da yawa daga cikin mutane la ya'lamuna ma ya'lamuhu nabiyuna Yaqub alaihi salam, ba su san abin da annabi Yaqub ya sani ba. Shi yasa wani ma kawai in ya tashi ba shi da wata hattara da lura akan abin da ya shafi 'ya'yansa, sai kawai ya ma manta gaburan ba su matakai na tsaro irin na ɗaukar riko da sababi, sai kawai ya jingina abin zuwa ga watakila ai tun da shi mutumin kirki ne Allah zai tsare masa su. Na'am.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Walamma dakhalu ala Yusuf, lokacin da suka shiga wajen Annabi Yusuf, awa ilaihi akahu, sai ya janyo dan uwansa zuwa gare shi, sai ya gana da shi. Wa qala, ya ce inni ana akuka, ka taɓa jin labarin dan uwanka Yusuf da ya bata? Yace to ni ne dan uwanka Yusuf, saboda ka hankalinka ya kwanta, za mu yi wani abu amma ina so ka yi shiru, kakka bari su gane. Inni ana akuka, ni ne dan uwanka Yusuf. Fala tabta'is bima kanu ya'maluna, duk abin da zaka ga sun yi na kuka da raki da shiga tashin hankali, in na riƙe ka kakka ji haushi, kakka da kakka shiga cikin tashin hankali, akwai abin da nake so ya faru. Na.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه.
Na.
جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Falamma jahazahum bi jihazihim, lokacin da Annabi Yusuf alayhi salam ya gama sawa aka auna musu awon abincin da suke buƙata. A wancan karan mun faɗi ne ake nufi da jihaz. To bayan an gama awon gaba ɗaya, to wannan kuma samfurin hikimar da aka yi musu ba irin ta farko ba ce. Ja'ala siqayata, to sai Annabi Yusuf ya sa aka ɗauko wannan ƙaton kwanan da ake yin awo da shi.
Aka sanya shi fi rahli akhihi, a cikin kayan da za a ɗora a kan raƙumin ɗan uwan nan nasa. Bayan nan sai aka sallame su suka tafi. An yi sainin, an gama komai, an mai da fayil ɗinsu, su kuma sun kama hanya za su koma gida. To a lokacin nan sai aka tura 'yan saƙo su koma su dawo da su. To ɗan saƙon yana zuwa, an tsai da su a checkpoint. Sun ma'azzana mu'azzinun, sannan sai mai shela ya shela, ya ce: "Ayyatu hal'iru, ya ku waɗannan masu 'yan karabka fatake masu raƙuma, innakum lasariquna, ana tuhuma ku cewa ku ɓarayi ne." Nan take fa sai shi kenan aiki sai ya dawo baya, aiki ya lalace. An innakum lasariquna. To kasan wai Bahaushe ya ce kururuwar jajiberi ba ta tada hankalin jaki. Su dai sun san ba sata suka zo yi ba, kuma ba su yi sata ba, ba su da wata damuwa, da haka sai suka tsaya. Da a ce barayi ne ko akwai matsala, to zaka ga sun fara wani duba-duba, suna ƙoƙarin yaya za a yi ana musu. Me Allah ya ce?
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
To qalu, sai suka faɗa, wa aqbalu alaihim, kai sai suka taho wurin ma masu tuhumar tasu. Kaga shi ɓarawo ai baya baya yake ja, amma su wa aqbalu alaihim, sai suka ma taho inda suke, sai suka ce: "Ma za tafqidun, me kuka nema kuka rasa da har kuke ce mana barayi?" Na'am.
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير، ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Qalu, sai suka ce: "Nafqidu suwa'al maliki, mun nemi kwanan awo na sarki mun rasa, don haka lalle sace shi aka yi. Waliman ja'a bihi, kuma a cikin ku duk wanda ya kawo mana kwanan nan, mun yi masa alkawari za mu ba shi himlu ba'irin, za mu ƙara masa lodi shimili na raƙumi guda, ya zama nasa tukwicin ya kawo mana wannan kwanan." To shi wanda aka turo ɗin, wanda ya faɗi wannan sanarwa, sai ce: "Wa ana bihi za'im, ni zan tabbatar da cewa wannan abun, wannan himlu ba'ir ɗin, an bawa wanda ya kawo mana wannan kwana." Wannan a fiƙihun musulunci shi ake cewa ja'ala. Abin da ake nufi da ja'ala shine ka nemi a zo maka da wani abu domin zaburarwa da kwaɗaitarwa, sai ka saka wani abu na kyauta ta musamman ga waɗanda suka zo maka da wannan abu. Wannan ba caca ba ce, ya sha bamban da caca. Ita caca shine a tara mutane, a ɗora musu wani aiki ko wani nauyi na wasa ko wani jiddiya, sai a ce kuma kowa ya kawo wani abu, abin da aka tara sai a ce wanda ya ci shi za a bawa. Wannan ya zama caca ke, ana yi tsakanin mutane biyu ko sama da haka. Amma ita kuma ja'ala shine kai da kanka za ka sanya wannan abun domin ka zaburar da su waɗanda ka sanya waɗandan su zo maka da wani abu. Wannan kuma ya halatta. Asalinsa kuma shine wannan aya: waliman ja'a bihi himlu ba'irin, wanda duk ya zo mana da shi za mu ba shi raƙumi ɗaya haɗe da kayansa. Wa ana bihi za'im, kuma ni ne zan ba da garantin cewa lalle lalle wannan abun an je an kawo shi. Na'am.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
To yanzu sai suka mai da hankali akan abin da ya fi muhimmanci. Mu yanzu ba maganar wai mu kawo muku kwano na sarki ba, domin mu ba mu zo don wato don aikin neman waɗanda suka yi sata ba, ko mu ba ɓarayi ba ne. Ƙalu, sai suka ce: "Tallahi laqad alimtum, mun rantse da Allah kun kwana da sanin cewa ma ji ina li nufsida fil ardi, ba mu zo don mu yi ɓanna a ban ƙasa ba", wanda sata kuma tana ɗaya daga cikin ɓanna a ban ƙasa.
Kuma watakila wani yakan zo domin wata ɓannan ya game da abin sata ya yi. Mu ba wannan ne ya kawo mu ba. Wa ma kunna sariqin, kuma mu ba mu taɓa kasancewa ɓarayi ba. Na'am.
قال فما جزاء قالوا فما جزاؤه إن كنتم صادقين.
To ƙalu, sai wayannan jami'an tsaro suka ce, to fa ma jaza'uhu, menene sakamakon shi wanda ya saci kayan, in kuntum kadhibina, in dai kun kasance.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Ƙalu, sai suka ce, fa ma jaza'uhu, me sakamakon shi wannan barawan wanda za a samu kayan a cikin kayansa, wanda za a samu kwanan a cikin kayansa, in kuntum kadhibina, in kun kasance abin da kuka faɗa ba daidai ba ne na cewa ba ku zo sata ba kuma an sami sata a cikin ku. Na'am.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين.
Sai yan uwa annabi suka ce, to uƙubar sakamakon da za a yi wa wanda aka kama shi da laifin ɗaukar wannan kayan, to wanda aka kama shi da shi, fa huwa jaza'u, qalu jaza'uhu man wujida fi rahli, wanda aka same shi a cikin kayansa, fa huwa jaza'uhu, to a riƙe shi, shikenan shine sakamakon aikin da ya aikata. Ai huwa nafsuhu rafiqan li sahibi suwa. Kazalika najzi zalimin. Mu dama haka muke yi a garinmu, a irin tsarinmu, criminal law ɗinmu, tanadin da yake cikinsa shine idan aka kama mutum da irin wannan yanayin, to shine sai a danka shi a hannun wanda ya yi wa abin, ya zama nasa. Kaga wannan ya faɗi irin a wannan ya faɗa irin tsarin su kenan na doka, legal system ɗin su kenan, wanda kuma bayan an saukar da doka dunkulalliya wacce take ɗauke da hukunci wanda zai ɗora mutane akan gwadabe na gaskiya akan al'amura da suka shafi civil cases da kuma criminal cases, to kuma wani lokacin process ɗin na ɗabbaka civil cases ɗin da criminal cases kuma yakan dace da yanayin araf na mutane. Shi yasa mu ko mu a nan Najeriya, kaga muna da kundinmu na shari'ar musulunci wanda da shi muke aiki, alkitabu was sunna. To kuma har yanzu a bisa irin tsarin fassarar da mazhabar Malikiya take tafiya a kai a matsaloli na saɓani. To kuma shi ma ba zai yi a bar shi a buɗe ba, dole sai an samar da tsari wanda zai dinga administrating ɗin wa'annan dokokin, ya dinga kallo ƙur'anin, ya kalli sunnar, ya kalli kuma tsarin mazhaba. Hatta a law na Bature, kaga Bature da zai tafi ya ban mana, munan muna da abin nan, muna da penal code a tsari na criminal law. Kudancin Najeriya kuma suna da criminal code. To amma kaga penal code da criminal code ba za su isa wajen yanke hukunci akan al'amura na dokoki ba, dole sai ana ta samar da waɗansu tanade-tanade. Gwamnatin tarayya tana da ACJA, Administrative of Criminal Justice Act, sannan kuma jihohi ma suna da nasu. Kowace jiha sai kuma ta domesticating a bisa tsarinta na yadda za ta gudanar da abin. Wani lokacin hatta tafsirin laifin ma shi kansa akan iya samun bambanci. Yanzu bambanci tsakanin criminal court da penal code a ƙadiyya ta sata, kaga a criminal court sata kala uku ce, amma a criminal court kuma sata kala ɗaya ce. To kuma provision ɗin ne watakila kuma sai ya zama yayi daidai. To shi yasa za ka kowace al'umma wani lokacin ko da dokar ta yi daidai, amma process na wajen gano dokar, gano laifin, ko kuma wajen hukunta mai laifin sai ya iya samun bambanci. Shi yasa su ma'anan suka ce mu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu kadhalika najzi zalimin. Mu a tsarin dokan mu ta garin mu haka ake yi. Wannan shine a procedure din da muke bi, tsarin da muke bi A wajen tabbatar da hukunci da kuma zartar da shi akan wanda ya yi. Na'am.
فبدا بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه. كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Na'am. To yanzu an gama tattaunawa tsakanin ɓangaren kotu da kuma ɓangaren waɗanda ake tuhuma. Yanzu kamar a kotu kake, akwai complainant, akwai defendant, ga kuma laifi da ake tuhuma. Kuma an riga an gabatar da wanda ake zargi, an gabatar da shi a gaban kotu, kuma an karanta masa laifinsa, kuma an yi abin da ya kira plea a abin a procedure na tsarin gabatar da ƙara, kuma an ba su dama sun faɗi abin da yake ransu, wanda kuma a tsari na doka kowa yana da 'yancin a faɗa masa laifinsa kuma a ba shi dama shi ma ya faɗa, right to fair hearing. Wannan a rule of law kenan. To yanzu sun zo sun faɗa, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, har sun yi proposal ɗin hukunci, duk da cewa akwai bambanci tsakanin hukuncin da ake yi a Sham da hukuncin da ake a Misira, kamar yadda za mu gani. To yanzu za a zo judgment, ko kuma kafin judgment ɗin za a zo examination, za a yi cross examination da sauran, za a fara jarraba hujjoji da za a fara bibiya. To shine sai aka fara bincike. Fa ba da abi au'iyatihim, sai aka fara da buhunhunansu su ƴan uwan, saboda kada a tafi kwaf ɗaya a tafi inda ake zuwa shikenan ƙadiyar ta ƙare. Sai aka yi hila aka fara ta yadda dai hankalinsu zai ta kwanciya, zai ta kwanciya, daga baya kuma sai kawai katsam sai su ga abin ya bayyana a wajen ɗan uwansu. Qabla wi'a'i akhihi, sai ya fara da binciken kayansu kafin ya tafi kayan ƴan uwan nasa. Ta yi shi Yusuf ɗin ne da kansa har ya zo wurin, ko kuma kamar yadda sarki zai ce mun gina gada kaza, na je na gina gada kaza, amma ba shi ya gina ba, ma'aikatansa dai, watakila commissioner works ne ya zo ya aikin ya yi komai, amma dai sai da gwamna ya ba shi dama. Sun mastakharajaha, da ƙarshe sai ya ɗauko wannan kwanon min wi'a'i akhihi, a cikin kayan ɗan uwansa. To kuma dama kafin nan an riga an shimfiɗa tsarin da za a bi. To kuma Allah ya shirya hakan ne don su faɗi irin hukuncin da ake yi a garinsu, da ya zama sun yi setting precedence, sun riga sun kawo wani abu wanda a kansa za a yi dama an taɓa yin irinsa. Domin aka bi procedure ta Misira ba za a ɗauke shi a riƙe shi ba. Sai Allah ya ce kazalika kidna li Yusuf, haka muka tsara wa Annabi Yusuf a yi. Da ba don haka ba, da za a bi ta ka'idar law na garin, ma kana liya akhudha akahu fi dinil maliki, da doka ba shi da hurumin da zai ɗau ɗan uwansa kawai don yayi sata a irin constitution na sarkin Misira. To amma kuma sai ya zama yanzu wannan international case ne, kuma an ɗauko dokar da ake yi a can garin yanzu an zo an ɗora masa. Illa an yasha Allah, sai dai da tsarin Ubangiji subhanahu wata'ala ne yasa aka kawo wannan tsarin kuma ya zama aka tafi a kansa. Narfa'u darajatin man nasha, dama kuma muna ɗaukaka wanda muka so mu ɗora shi akan matsayi da matakai na daraja iri daban-daban. Wannan narfa'u darajatin kenan idan kai tanwini akan darajatin ɗin, wanda kuma wannan ita ce ƙira'ar, ita ce ruwayar, ita ce ƙira'ar Asim ibn Abin Nujud al-Kufi da kuma Hamza da Kisa'i da Khalaf. Ita ce ƙira'ar Kufiyun, narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka waɗanda muka so mu ɗora su akan matakai na daraja iri daban-daban. Sannan jumhur kuma sun karanta narfa'u darajati man nasha, Waɗanda muka ga dama muna ƙara promoting ɗinsu, mu ɗaukaka darajojinsu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana a tsarin Annabi Yusuf. Sai gashi yanzu da kansu ‘'ya'yan uwan nasa sun zo sun kawo kansu, kuma za su zo lokacin da ma sai sun nemi taimako da agajin Annabi Yusuf ɗin a irin abin da zai iya musu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Sannan duk wani mai ilimi da ka sani, to a samansa akwai wani wanda ya fi shi ilimin, sawa'un ya san shi ko bai san shi ba. Da kakka dinga kuri kana jin cewa ka fi kowa. Duk inda ka kai ga saninka, akwai wanda ya fi ka sani. Kullum ladhi yadda'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya. Ka gaya wanda yake kuri yana cewa shi ya san komai, to ku gaya masa fa akwai abin da ya sani, akwai abin da wasu suka sani wanda bai sani ba. Ya san wasu abubuwa ne wasu ba su bai sani. An ce wata rana wai Abul Ala al-Ma'arri yana kuri yana cewa: "Wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la'atin bima lam tastati'hu al-awa'il." Ni duk da cewa na zo a zamanin ƙarshe, amma in na so saboda ilimi zan iya ƙirƙiro abin da na farko ma ba su iya ƙirƙirowa ba. Aka ce wai sai wani yaro ya ji shi sai ce: "To dattijo, ka kawo mana waɗansu huruful hija'iyya ɗin, ba waɗancan guda 28 ɗin ba, ka zo mana da wasu sababbi. Yanzu muna da alifin bawa haɗi zuwa ya'u, to yanzu mu aje shi, kai kuma zo mana da wasu sababbi waɗanda ba waɗancan ba." Fa buhita allazi kafa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wani da mutum da ka sani yana da ilimi, to a samansa akwai wani wanda ya fi shi ilimi wanda Allah subhanahu wata'ala ya sani. Na'am.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Ƙalu, sai suka ce in ya sirik, saboda su ma sun yi mamaki, suka ce in dai kwa da gaske sata yi, faƙar saraka akun lahu min qabl, to ɗakin su ne suke da gadon sata kila, ai ɗan uwansa ma ya taɓa yin sata kafin yanzu. Wai dan ai musu uzuri a ce su ba a ɓangaren su ba ne, ƙoƙarin tunkuɗe wa kansu laifi. To wannan faƙar saraka akun lahu min qabl suna komar da kissan ne zuwa kan Annabi Yusuf alaihi salam. To malaman tafsiri sun yi saɓani, shin da gaske ne akwai wani laifi irin haka da ya taɓa tabbata wanda suka jingina wa Annabi Yusuf, ko kuma shubha ce, ko kuma asali abin bai faru ba? To sai suka ce, wasu daga cikin malaman tafsiri sai kamar yadda Shaukani ya kawo a cikin Fathul Qadir da kuma Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir, cewa ƙoƙari suka yi don su samu su isi abin da ake kira soft landing, su sauka lafiya ne, sai suka ƙirƙiri wannan abun. Amma kwata-kwata ba a taɓa yin wani tarihi, ba a taɓa yin wani abu a tarihi mai kama da sata a cikin rayuwar Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan ita ce shi ne ra'ayin wasu daga cikin malaman tafsiri. Wasu kuma suka ce a'a, duk da cewa wannan Isra'iliyat ne, wai an taɓa ƙalawa Annabi Yusuf ɗaukar wani abu ne a lokacin yana ƙarami, lokacin ma ba a gidansu yake ba. Da ƙarshe kuma sai Allah ya kuɓutar da shi, sai su kuma suke jingina wannan abin zuwa ga wancan tsohon tarihin wanda ba gaskiya ba ne. Faqad saraka akhun lahu min qabl. Amma dai magana ta farko ita ce tafi dacewa da yanayin, domin su samu su kuɓutar da kansu. Fa asarraha Yusufu fi nafsihi, sai Annabi Yusuf ya bar wannan maganar da suka faɗa a cikin zuciyarsa, walam yubdiha lahum, bai wani bayyana musu ya ma nuna cewa ya ji zafin abin da suka yi masa ba, tare da cewa abu ne da ya kamata ka yi ƙoƙari ka wanke kanka. Ƙala, sai ya ce musu: "Antum sharrun makana, ku dai mutane ne mafiya sharrin matsayi da mukami a wajen wanda kuke jinginawa wannan, ma'ana in aka haɗa ku da wanda kuke jinginawa wannan laifin, to ku ne a mukami wanda yake mafi sharri, domin ku kuka nemi ku kashe shi. Shi ko bai taɓa yin sata ba, amma sai gashi kuma kuna ƙoƙarin ku jefe shi da wani abu bayan ku ne mafi sharrin yanayi fiye da shi."
Wallahu a'lamu bima tasifun, kuma Allah madaukakin sarki shine mafi sanin abin da kuka kasance kuna surantawa ko kuna sifantawa a cikin zuciyarku dangane da abin da ya shafi wannan ƙarya da kuka yi wa Annabi Yusuf wadda bai ji ba bai gani ba. To lokaci ya zo ya cin mana, muna ƙarshen wannan aya ta amsar da Annabi Yusuf ya ke ba su, aya ta 77. Za mu taka birki a nan sai Allah ya kai mu zuwa gobe. In Allah ya kai mu da rai da lafiya sai mu dora daga inda muka tsaya, mu ji kuma me ya faru. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. A ƙari akan sanarwar da ake cewa a yi, akwai Honorable Mustapha Abdullahi, ɗan majalisar dokoki na jihar Sokoto, ya ba da taimako na gudunmawa ga marayu zuwa ga kwamiti ₦100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan wani bawan Allah kuma shi ma da ba a faɗi sunansa ba ya ba da ₦3,000. Wata mata ita ma ta ba da sadakan ₦500. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر إلا إليك، ومن الذل إلا لك، ومن الخوف إلا منك، ونعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا. اللهم إنا نعوذ بك من قول السوء وفعل السوء ومرد السوء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن لزم سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا ممن عظم حرمته. اللهم اجعلنا ممن وافى زمرته. اللهم اجعلنا ممن لم يخالف سبيله وسنته. اللهم اجعلنا من المتمسكين بسنته، ونعوذ بك من الانحراف عما جاء به. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.